Mu da sauraro, Assalamu alaikum a cikin wannan shiri na musamman. Shiri ne da hukumar kula da kimiyya da fasaha da kuma kirkire-kirkire ta Najeriya, wato NASENI, ta ɗauki nauyin kawo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata. Kuma a yau muna tare da Profesa Muhammad Sani Haruna, mataimakin shugaban hukumar ta NASENI. Profesa, barka da shigowa.
Barkan ki dai.
To madalla. To za mu so mu san makasudin kafa wannan hukuma tun daga farko.
Makasudin kafa wannan hukuma ta gwamnatin tarayya shine wato yanayin da ƙasar nan ke ciki. Allah ya albarkaci ƙasar nan da albarkatu iri-iri, daga man fetur zuwa karafuna zuwa tagulla, azurfa da kayan gona. Amma abin da yake akwai, ƙasar nan abin da take yi shine tana fitar da wayannan arziki da ma'adanu zuwa waje, sai a sarrafa su a mayar da su kayan amfani a dawo ma Najeriya, wato mu je mu sayo daga waje. Shekara da shekaru har ya zo ya kasance ƙasashen duniya wanda da matsayinsu ɗaya ne da Najeriya ko kuma Najeriya ma ta wuce su, saboda duniya ya zamanto ne abu ne da dole sai amfani da kimiyya da fasaha. A Najeriya ta zamanto ta koma bayan wayannan ƙasashe. Ƙasashe kamar su Malaysia, su Indonesia, su Thailand da a bayan Najeriya suke. Hatta ma su ƙasan China da a bayan Najeriya suke. Sai zamanto kuma su ne suke kera abubuwa na amfani, har da abinci, kayan sawa, na'urori na tafiye kamar su kekuna, su mashinshina. So sai aka gani, to ya za a yi, menene Najeriya za ta yi? A can baya shugabannin ƙasar nan kafin independent da lokacin independent, lokacin da ƙasa ta samu mulkin kai kenan, sun yi ƙoƙari sun kafa masana'antu kashi-kashi wanda suna haɗa motoci a Kaduna, a Ibadan, a Enugu da sauran wurare, saboda makasudin wayannan wuraren don wata rana ya zamanto Najeriya za ta iya kera nata. Sai zamanto haɗa wayannan motocin ma ya zo ya gagare mu. An yi masana'antu masu yin kayan tufafi, an yi wato masana'antu masu sake-sake, kere-kere. Da can har su talabishin ana haɗa su a ƙasan nan a lokacin wurin 1960 zuwa 62 da uku. Amma sai muka koma baya, duk wa'annan abubuwan ba a iya yin su maimakon a ci gaba. Shine aka ga to menene za a yi a tabbatar Najeriya ba ta zamanto ƙasa mai shigo da albarkatu da abubuwa daga waje kawai ba, ita ba ta kera komi. Makasudin da ya sa aka kafa wannan hukuma tamu kenan a 1992.
Na'am. Wannan shine dalili. To a cikin bayananka ko kuma a lokacin da kake bayyana mana dalilan kafa wannan kuma, ka bayyana cewa akwai wato aniyar da gwamnati ta saka a ranta na ganin Najeriya ta motsa, ta yi sama, ta shiga sahun ƙasashe masu wato tafiya da harka ta kimiyya da fasaha ta zamani, ciki har abin da ya shafi tun daga noma da sun da yanzu duniya ta rungumi harkar kimiyya da fasaha. To za a iya cewa wannan hukuma ta zo a lokacin da al'ummar Najeriya suke kishirwata, la'akari da yadda alƙiblar duniya ta karkata a kimiyya da fasaha. To za mu so mu san nauyin da aka ɗora wa wannan hukuma, tunda ke hukuma ce da take ƙarƙashin, za a iya cewa, ma'aikatar kimiyya da fasaha ta ƙasa.
To, wato tsarin wannan hukuma an ƙirƙire ta ne ya zamanto hukuma ne wanda za ta iya aiki da haɗa kai da ƙungiyoyin masana'antu, wato ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda duk abin da wannan hukuma ta iya ƙirƙirowa, ta iya ƙerawa, za a samu wanda za su haɓaka shi, wato su yalwata shi, su zamanto sun ƙera su yadda zai wadaci ƙasar nan. A yi haka sai aka ga ai a ƙasashen da muke koyi da yadda suka yi nasu, Irin wannan hukuma ba ta zama a ƙarƙashin wata masana'anta. Kuskuren farko da aka yi na Najeriya shine da aka kera, aka kirkiri namu hukumar, sai aka ce tana ƙarƙashin ma'aikatan kimiyya da fasaha To wannan ya sa hukumar ta zamanto tana aiki ne kamar yadda ma'aikatan gwamnati ke yi.
ta ƙasa. Na.
Amma ana buƙatar hukuma ne wanda tunaninta kamar irin na hukumomi ne masu zaman kansu, wanda za ta iya kerawa ta kafa masana'anta wanda zai kera abu yadda zai yalwaci ƙasa, ta shiga kasuwa, ta yi riba, ta bunƙasa amfanin da take yi. To a ƙarƙashin ma'aikatan gwamnati ko kuma tsare-tsare aikin gwamnati irin haka ba zai yiwu ba. Dalili kenan aka sa wannan shugaba, kamar yadda kika gabatar da ni a matsayin mataimakin shugaba. To wane ne shugaban? Shugaban shine shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa, haka ƙasashen da suka ci gaba irin wannan hukuma tamu take, ba suna ƙarƙashin wani minista ba ne, wato suna ƙarƙashin shugaban ƙasa ne.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Sai dai ministoci wanda suke shugaban masana'antun da wato sashen da suke da hulɗa da kimiyya, kamar ma'aikatar ilimi, ma'aikatan hukuma ta man fetur, ma'aikatan tattalin arzikin ƙasa, da kuma na ayyuka, da kuma na ƙarafa kamar steel kenan, da ma ma'aikatan noma, har da ma kiwon lafiya, su memba ne a wato kwamiti na daraktoci na wannan wanda shugaban ƙasa ke shugabanta. Shi kuma wanda yake gudanar da al'amarin hukumar na yau da kullum, wato ni kenan, ya zamanto mataimakin shugaba amma kuma shugaban gabatarwa. Haka al'amarin take.
Haka. To Farfesa, tun da ke wannan hukuma tana da rassa daban-daban, to za mu so mu ji kamar waɗannan rassa da suke a makale ko kuma za a yi cewa suke ƙarƙashin wannan ma'aikata da kake jagoranta, wani ayyuka aka rarraba aka ba kowanne reshe?
To wannan tambaya ne mai muhimmanci ƙwarai. Wato muna gabatar da ayyukanmu ne ba yanda muke duba menene bukatan kowane shiya ta ƙasar nan, sai mu kafa cibiya a wurin wanda aikinta shine ta yi maganin matsalolin da ake da shi a wurin. Misali, a Kano muna da center wanda an kirkire ta ne saboda ta taimaka ma masana'antu. Muna kiranta a turanci Hydraulic Equipment Development Institute. Wato duk wani abin da yake amfani da ruwa ko kamar irin man birki, kamar iska a masana'antu, da irin ma kayayyaki na birki, kamar misali irin na manyan motoci kamar su trailer, ana kera su a wannan wurin. Ana kuma kera rijiyar na'urori na yin rijiyar burtsatsai, wato famfo kenan. Muna kuma kera mashin ɗin da ke tonawa ma ya haɗa wayannan abubuwa. Muna da sashe mai kula da yadda za a kera wasu kayayyaki na lantarki maimakon a rinka shiga da su, har zuwa transformer
ta wutar lantarki.
Wutar lantarki a Okene a jihar Kogi. Muna da cibiya wanda take bincike, take harhaɗa sabobin abubuwa, take narka ƙarfe saboda mu samu karafunan da za mu kirkiri wasu mashin ɗin da shi a Kure, muna ce masa Engineering Materials Development Institute. Muna da wata cibiya a Jalingo wanda ita kuma nata aikin abin da aka sa ta yi shine ta yi kirkire-kirkire abubuwan da yankin arewa maso gabas inda babu masana'antu, ta yaya za mu yi ƙananan machines, ƙanana-ƙananan na'urori za su taimaka ayyukan da muke yi, mashin za su rinka yi, daga nan ya taimaka wurin haɓaka ko kuma gina masana'antu. Sai kuma a Minna muna da masana'anta wanda take kirkire-kirkiren kayoyin bincike na kimiyya a taimaka ma ɗalibai a makarantar firamare da sakandare har zuwa jami'a, mu tabbatar cewa karatun da suke yi ba suna yin karatu ne kawai zuƙuƙu har su tashi ba.
Suna yin karatu ne wanda akwai kayan bincike, wato za su iya shiga su yi bincike a kowane fanni na kimiyya. Maimakon wayannan kayan aiki a rinka kawo da su daga waje, muna kerawa, wanda wannan sashen ba 'yan Najeriya kawai ke amfani da su ba, hatta ƙasashen nahiyar Afirka ta wannan nahiya, wato Afirka ta Yamma, sukan zo su sayi wayannan abubuwa. Hatta ma a ƙungiyar haɗa kan Afirka wanda ke da headquarter a Addis Ababa a Ethiopia, sun yi kuduri cewa lallai ƙasashen Afirka gabaki ɗaya su rinka amfani da wayannan na'urorin da muka kera, muke kerawa a Najeriya na NASENI, saboda inganci.
To, Farfesa, na'am, ganin yadda shugabancin hukumar ike, za a iya cewa dai jagoran tafiyar shine shugaban ƙasa da yake, to kuma sai kai wanda a zahiri ko kuma a bayyane za a iya cewa kai ne kake tafiyar da gudanarwar abin. To, tun da ke hukuma ce da take da cibiyoyi, kuma cibiyoyi nan kamar yadda ka bayyana mana yanzu ba ma guri ɗaya suke ba, sun rarrabu a yankuna da dama na ƙasar nan. To, a matsayinka na shugaba akwai buƙatar sa ido da tuntuɓa. To, ganin ba guri ɗaya ake ba, ya kake ko kuma ya hukumar take yi wajen bibiyar ayyukan da wa'annan rassa suke yi?
Na to, yadda aka tsara abun shine a kowane cibiya tamu akwai director babba wanda ake cewa managing director, wanda shine shugaban wannan wurin. Shi kuma a ƙarƙashin shi akwai daraktoci wanda suke shugabancin sashi-sashi. Ni kuma a ƙarƙashina ina da director wanda muke ce musu wato daraktoci masu lura da wayannan managing directors ne, wato su kamar executive directors kenan. Wayannan managing directors din suna ƙarƙashin su ne. Kowanne executive director ko kuma coordinating director an ba shi da ciya kaza da kaza, kai ne kake lura da irin yadda ayyukansu. Akwai director daban mai lura da al'amarin kuɗi da baki ɗaya. Kowanne tana da nata director, amma daga headquarter akwai hanyoyi na bincikawa. Sa'an nan kowane center namu yana da kwamiti na abin da muke kira technical board of directors, wanda mutane ne masu zaman kansu, masu ayyuka wurare daban-daban, a wasu jami'o'i, a wasu ma'aikatu, wanda ƙwararru ne, su ma injiniyoyi ne ko kuma su ma masana kimiyya ne da fasaha, wanda kowane shiya tana da mutane biyar a matsayin su ne board na wa'annan. To, nan board din ita take bani bayani kowane lokaci akan halin da ake ciki akan kowane sashi na.
Na'am. To, na fahimta. To, ganin yadda wato masana abu ne da ya shafi kirkire-kirkire na injiniya, la'akari da yadda duniya yanzu ta komai ya koma a kimiyya da fasahance, a yankuna da dama da birane da karkara akan samu har yara ƙanana yanzu, wala Allah ko ganin duniya ta canza kamanni ne yasa za ga suna ƙoƙarin ƙirƙiran abubuwa. Na to, irin waɗannan ƙirƙire-ƙirƙire da suke gurin ku suke kawo, ko ku ne kuke neman su da kanku?
Irin wannan fasaha da hikima da Allah ya ba wasu da yawa a cikin wurare daban-daban, kamar da kika faɗa, su yi wani kirkire-kirkire. Wato abin da yake akwai, idan ka ji cewa wani ya kera mota ko ya kera wani jirgi ta tashi, a wurinmu akalla yana da wato yana da fasaha, yana da hikima, yana da kuma burin ya yi wannan abu. Domin idan wani abu ya tashi zuwa sama, ba ita ce jirgi ba. So mukan nemo irin wayannan mu ga zai fi sauƙi a koyar da su, a ba su kayan aiki na abin da yake akwai. Domin misali, idan yau na ce miki ga wancan ya wani jirgi zai tashi, na san ba za ki yarda ki je ki shiga wannan jirgin ba.
Haka yake.
To, ayyukan da ake buƙata kuma, shi galibi wanda ya kera wannan, in ka tambaye shi da me da me za mu yi saboda mu inganta shi, bai sani ba. Kuma kayan da ya yi ma ya yi wannan amfanin da shi, ba da shi ake aikin jirgi tare da shi ba. Ta yiwu ya samo wani inji ne ko na fanka ko inji na wata rediyo ya cire ya hada.
Ko injin ban ruwa.
Ko injin ban ruwa ya hada. Lokacin to yanzu muna son wannan abun ya zama mai girma yadda za a iya shiga ciki a yi amfani da shi.
Bai san da me da me za a kawo ba, saboda bai yi ilimin sanin inji ba, bai yi ilimin sanin wato kayayyakin da ake yin inji da shi ba. Irin wa'annan wasu muna taimaka musu su je makaranta su ƙara ilimi, wasu kuma muna kawo mu duba za a iya inganta abin da suka yi, sai mu tara masana su karanci abun, a yi taswiran abun tukun, a ga idan ana son ya zamanto abu mai amfani, da me da me za a inganta shi. Amma akwai wanda suka kirkira abubuwan kayan noma wanda wa'annan ba a bukatan abubuwa mai yawa kafin a fara amfani da shi.
Na'am. To, tun da farko ka bayyana mana cewa Naseni tana kirkirar wato wasu na'urori da kanta wanda har an kai ga fara morar tun da kamar abin da ya shafi injin burtsatse, za a iya cewa ai a hannu yake zuwa tun da ana buƙatar sa. To, ɗana irin masana'antu ko hukumomi ne suke zuwa yanzu su saya ko su karɓa ko kuma suka fi mu'amalantar irin kayan da Naseni take samarwa?
To, irin abubuwan da wanda Naseni ta yi suna kasuwa kuma ana cin gajiyarsu yanzu suna da yawa. Na farko, mu ne kawai a nahiyar nan gabaki ɗaya na Afirka, ba ta yamma ba, gabaki ɗaya ke kera wato fefen samo da wutan lantarki ta hasken rana, wato solar panel. Wannan cibiyar da ke kera wayannan abubuwan kuma har ta zamanto kamfani ne na gwamnati mai zaman kanta, tana yi, tana kerawa, tana saidawa, tana Karshi a Abuja, kusa da Abuja nan, da muke cewa Naseni Solar. Mu muke yin wayannan fefuna kuma muna sayar da su. Wannan daga nasarar bincike-bincike da muka yi. Mu ne muka fara kirkiran kuma ka kera mashin na farko a ƙasar nan, motorcycle, babur kenan. Haka kuma mu ne muka yi keke napep na farko. Keke napep na farko da muka yi, wanda ma har da tsari irin mai tifa ga wanda zai iya ɗaukan kaya ɗora ma kansa, ya iya juyewa kamar tifa da aka saba. Yanzu masana'antar Innoson Motors mai kera mota a jihar Anambra, ita ke a Nnewi kenan, ita ke kera irin wa'annan wanda nasararmu ne, su suke yin sa da yawa, su suna saidawa har kuɗaɗe suna samun, wato gwamnati na samun kuɗaɗen shiga ta wannan. A wurin ne kuma ta wannan hanya ta fannin lantarki kawai ne ke baki labari. Mita na zamani yanzu na wutan lantarki wanda Naseni ta ƙirƙira, akwai kamfanin da yake yin sa kuma ana sayarwa, ana kafa ma jama'a. Wato akwai abubuwa da yawa kamar kuma kayayyaki na aikin gona, na yin noma, shuki da girbewa da sauransu da yawa. Mu ne ma muka yi helicopter na farko.
Jirgi mai saukar angulu kenan.
Na'am. Wannan jirgi tana nan a ofishin, ko kuma in ce a cikin wurin ayyuka na haɗa jiragai na Nigerian Air Force wanda ke Kaduna, wato AFIT kenan.
Na'am. To, masu kallonmu da sauraro, muna tare da Farfesa Muhammad Haruna, mataimakin shugaban wato hukumar kimiyya da fasaha da kuma kirkire-kirkire ta Najeriya. Barkanmu da dawowa, kada dai kuma ku sha'afa, muna gabatar muku da shiri na musamman ne tare da Farfesa Muhammad Sani Haruna na hukumar nan ta kimiyya da fasaha da kuma kirkire-kirkiren aikin injiniya, wato NASENI. Farfesa, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kai mana bayanin makasudin kafa wannan hukuma da kuma ci gaban da ta samu kawo yanzu, har da irin nasarorin da ta samu tun da har an fara samun alaƙa ta cinikayya. To, tambaya ta gaba shine za mu so mu ji rawar da NASENI ta taka a iya wannan lokaci a ɓangaren tattalin arzikin Najeriya.
To, a tsari na duniya a yau, ƙasashe masu arziki su ne wa'anda suna amfani ne, wato tattalin arzikinsu ya ginu ne a kan kimiyya, fasaha Da kere-kere. Abinda NASENI ta iya yi saboda cin gaban tattalin arzikin Najeriya bai kai a zo a gani ba. Zan ce yanzu ne muke farawa. Dalili kuwa, sai a shekara 2020, wato kamar shekaru 2 kenan da suka wuce, shine shugaba Buhari ya ba da umarni duk tsarin da ta kafa wannan hukumar na tabbatar ana bin sa. Daga lokacin ne tukun gwamnati ta fara lura. A lokacin ne shi ma shugaba ya fara zama a kujeransa na matsayin wato shugaban wannan hukuma. A lokacin ne aka fara ba wannan hukuma irin kuɗin da wato a doka ya ce a ba wannan wurin domin ta iya yin aikin da za ta yi. A lokacin, duk da dai abin da aka fara samu bai kai kashi 10% na abin da shine ka'ida ya ce a ba da ba, amma an fara. To abin da yake akwai, ana jin labarin NASENI ne, ana ganin kere-keren ta yanzu saboda wannan lura da gwamnatin tarayya ta fara yi. Duniya gabaki ɗaya akwai ƙasashen da ba su da ma wani albarkatu na man fetur ko na aikin gona. Akwai inda muka je sai su yi shekara 2 kamar Jordan ba a yi ruwa ko sau ɗaya ba ta sama, amma duk da haka suna samo ma kansu abinci, har suna fitar da abinci zuwa ƙasashen waje. Isra'ila ba ta da ruwa, amma sai dai amma tana iya ciyar da kanta har da kai abinci ƙasashen waje. Ba ta samun ruwan sama kamar yadda muke samu. A hatta ma ruwan datti ne ma suke wato juya shi, su tace shi, sake yin amfani da shi. To amma abin da yake akwai, NASENI ba ta iya wannan ba sai yanzu. Abin da muka fara wanda zai taimaki arzikin ƙasar nan shine kamar wanda na fara lissafa miki. Wasu nasarori da muka yi a kimiyya da fasaha, an samu kamfanoni wanda za su rinka kera wayannan abubuwan. Maimakon gwamnatin tarayya ta da ba da izini har ana shigo da wayannan abubuwan daga waje, za a kera su a gida. Daga nan wannan zai taimaka ma darajar naira. In ba ku sayi abubuwa da yawa a waje ba, kun kera daga ciki, za a samu ayyuka kashi-kashi Tsakanin matasa.
tsakanin matasa. Haka yake.
Kuma wasu za su iya kafa wasu masana'anta tasu saboda ayyukan da NASENI take yi. Kamar misali da muke kera wannan solar panel na samar da wutar lantarki daga rana.
Da hasken rana.
Akwai wanda suka kafa kamfani domin su rinka yin wato aluminium wanda ake amfani da shi akan wannan.
Akan shi abun ba karfan haka san hula ma kenan wanda zai taimaka masa.
Abun Kwarai da gaske. Akwai wanda kawai aikinsu su haɗa mana pipe, sun kafa, sun ɗauki ma'aikata aiki don irin pipe ɗin da muke ɗora sama domin a yi amfani da sola wurin samar da wutar lantarki, aikinsu kenan. To kin ga tattalin arziki ya fara kamawa.
Gaskiya wannan haka yake. To Farfesa, za mu so mu ji kalubalen da wannan hukuma take fuskanta da kuma hanyoyin da NASENI take bi wajen warware kalubalen.
Kalubale na farko shine abin ta fara ne, kamar da na gaya miki da farko, a ƙarƙashin tsari ta ministry, tsari ta gudanar da aiki a wato ta ma'aikatan gwamnati. Kalubalen farko da muka fara samu shine a bar hukumar ta zamanto mai cin gashin kanta kamar yadda doka ya yi. Alhamdulillahi, wannan yanzu wannan ya samu. Shine ba muna ƙarƙashin wani minista ba ne, muna ƙarƙashin shugaban ƙasa ne.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Na biyu, babban ƙalubale shine abubuwan da muke kerawa, 'yan Najeriya su yarda cewa ka yi amfani da kayayyakin da aka kera a gida ya fi muhimmanci da a je a sau wasu daga waje. Shi ma wannan abu ne. Kuma abin takaici, wanda suka fi keta wannan doka ma su ne ma'aikatan gwamnati. Mun fi samun mutane wanda ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ko kuma ma'aikacin gwamnati ya zo ya saya a ƙarƙashin kashin kansa ko dan gidansa, amma ba don masana'antarsa ko kuma don aikinsa ta ofis ɗinsa.
Don ofis. Haka.
To wannan babban abu ne, dole ne mu so abin da ake kerawa a gida, mu nuna kishi mu, domin idan da yawa daga gida suna saya, ma'anan shi mu ɗibi ƙarin ma'aikata wanda abubuwan zai haɓaka.
Wannan
Abu na biyu shine har yanzu Masu ilimin boko har yanzu ba su fahimci cewa dole ne a lura da wannan masana'antar domin cin gaban Najeriya. Na tabbatar miki da cewa za a auna ta ne da a wani matsayi ne NASENI take. Saboda duk ƙasashe da suka ci gaba, alfaharinsu shine wurare irin NASENI nasu a wurarensu, a wani matsayi take, wani mataki take a duniya. Shine domin duk wani albarkatu na ƙasa da wasu abubuwa, na farko ma za su ƙare, amma ba su ƙare ba, duniya ne take faɗin nawa ne farashin mai. Muna yin mai a Najeriya, amma ba za mu iya sa kuɗin mai ya zama kaza ba a Najeriya. An kai lokacin da man ma ba a samu wanda zai zo saya ba.
Wannan haka yake, Profesa.
To abinda maganinsa kawai shine me kuke kerawa kuke yi da kanku. Idan ba zuwa muku filin jirgi ba, wa zai muku?
Wa zai muku a cikin gida?
A cikin gida.
Na'am.
To wannan shine matakai da ya kamata 'yan boko su sani, 'yan majalisa su sani, su sani cewa babu ci gaba da ya fi a taimaka ma gida ta tashi da kanta.
Maimakon a dinga siyowa a waje.
Maimakon a iya siyowa daga waje.
To madalla. To masu kallonmu da sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman inda kuka ji mu kuma kuka gan mu tare da Profesa Muhammad Sani Haruna, mataimakin shugaban hukumar nan ta kimiyya da fasaha da kuma kere-kere ta Najeriya, wato NASENI. Farfesa, mun gode, sai ka sake shigowa.
Insha Allah.
To a madadin Na.
Jama'a, sai an jima.
To a madadin dukkan abokan aiki nake cewa a ci gaba da kallon Farin Wata.